Bismillahir Rahmanir Rahim. Muƙaddari kashi na 19. Bayan fitarsa ta yi nufin miƙewa zaune, da kyar ta iya motsawa sakamakon wata irin kasala da rashin ƙwarin jiki. Tana a haka ya shigo da wani likita maimakon na ɗazu da ya gansu. Ya ƙarasa da sauri ya taimaka mata ta miƙe zaune. Dose ta ji wani iri, yadda ya tallafi ƙasan hannunta ya jingina ta a fulo bayan ya gyara mata zama. Sai da ya tabbatar ya ɗau ɗan kwalin da Ummi ta taho mata da shi ya rufe mata gashinta, ya gyara mata zaman rigarta, kafin ya kauce likitan ya ƙaraso da murmushi ganin irin wannan kishi. Abin kuma ya burge shi. Madan, ya jiki? Ta gyaɗa kai. Alhamdulillah. Babu inda kike jin ciwo? Eh, sai rashin ƙarfin jiki. Eh, wannan dama za ki iya fuskantar shi. Daga nan ya ɗan ‘yan gwaje-gwajensa sannan ya dubi Khalid. Za a zo a bata magani nan da awa 1, kafin nan ka tabbatar ta ci abinci. Allah ya sawaƙe. Khalid ya amsa sannan likitan ya fice. Ya dube ta. Ina zuwa. Ta amsa da to sannan ya fice. Ba jima ya dawo riƙe da baƙar leda. Ashe brush da makilin ya siyo. Sai da ya kai ban ɗaki ya aje kafin ya dawo ya miƙa mata hannu. Ta dube shi, shi ma ita yake kallo. Saƙonnin da ke ɗauke akan ƙwayar idanunsa sun fi ƙarfin jarumtarta. Hakan ya sa ta kauda idanunta ta ɗora hannunta akan lallausan tafin hannunsa, wanda idan bai fi nata laushi ba, to fa za su zo ɗaya. Lamshe idanu ya sakamakon abin da yake ji yana ratsa shi. Ya ja hannunta zuwa wuyansa, kafin ya zura ɗayan a ƙasan cinyoyinta ya ɗaga ta cak zuwa ban ɗakin. Gam ta rufe idanunta saboda wani irin kunya da ta ji. Kamshin turarensa na nema ya illata sauran ƙarfin halin da take tattali na zuciya da gangar jikinta. Yayin da shi kuma hucin numfashinta da ke dukan wuyarsa ya hana tsika jikinsa kwanciya. Yayin da gaba ɗaya ya tsinci gashin da ke lailaɓe da fatar hannu da ƙafafunsa na mimmiƙewa, yana mai jin yanayi na musamman na shigarsa a kan Laila. Sai da ya tabbatar ya kai ta gaban sink kafin ya ajiye ta a hankali. Fitsari take ji, ba kuma za ta iya yi a gabansa ba. Ta daure ta yi magana. Yaya, dan Allah ka ɗan bani wuri. Ya dube ta yana murmushi. Kin manta matsayina ne? Ta yi shiru kanta a ƙasa tana murmushi ita ma. Anyway, bari na fita. Daga haka ya juya ya fita ba tare da ya damu da ya rufe ƙofar ba. Tana dafa da bango ta taku sannan ta ƙarasa ta rufe ƙofar. Da sauri ta murɗa mukulli. Ya dubi ƙofar sai ma ta bashi dariya. Ƙarasawa ya gyara mata makwancinta, ya ɗauki filet ya zuba mata fatan dankali da Ummi ta girka, sai kuwa bol da ya amfani da shi wajen zuba mata sup na kifi. Ita kuwa sai da ta yi brush da alaula sannan ta fito. Ya ƙarasa ya taimaka mata ganin yadda take daddafa bango, ya zauna da ita akan kujera. Zan yi sallah, ta faɗi a hankali. Ba gajiyawa ciro wani zumbulelen hijabi wanda ko ba a faɗa ba na Ummun ne ya miƙa mata. Ganin ba za ta iya tsaya ba sai ta kujerar ta kalli gabas. A zaune ta soma gabatar da sallolinta tun daga azahar cikin nutsuwa. Kallanta kawai yake, yana ayyana irin bakin cikin da ta haɗiya a hannun hajiyarsa. Imani da tsoron Allah na ƙara ratsa zuciyarsa. Ya gode wa Allah da ya bashi mace ta gari irin Laila. Haka ya ta sake-saken zuci har ta idar da sallah, bai bari zuciyarsa ta huta ba. Nan ma ta jima tana kaiwa Allah kukanta, ta roƙa wa mahaifiyarta aljanna, ta yi wa iyayenta kaf addu'a. A ƙarshe ta roƙa Hajiya gafara Ubangiji gami da nema mata shirya. Ta yi addu'a ga Mama Zahida gami da roƙa mata gafara. Sannan ta yi wa dukkanin musulmi bayan ta jima tana roƙa mijinta da ‘yan uwanta sassauci bisa kuncin da za su shiga a dalilin iyayensu mata. Ba ta san cewa kuka take ba. A hankali ta kai hannu kansa tana wasa da yatsunta a cikin gashinsa da zamar kwantar mashi da hankali. Ya Khalid, wallahi Laila ta jima da yafe maka. Sai dai na ji zafi da ka share ni ka daina nema na koda a waya ne. Amma wannan ma ya wuce. Ka yi haƙuri ya Khalid. Hajiya uwa ce a gare mu. Mu yadda cewa jarabawar Ubangiji ce ta faɗa mata. Kuma lokaci bai ƙure ba. Mu ci gaba da mata nasiha har ta gane kuranta ta kuma gyara ɗabi'unta. Ni kam Laila na yafe mata duniya da lahira. A hankali ya ɗago ya dube ta. Ta yi amfani da dama wajen share masa hawaye. Ganin kallon ya ƙi ƙarewa ta kauda nata idanun. Haya ba ta yi zato ba ta ji ya zura hannunsa a cikin hijabinta gami da kai hannunsa cikin rigarta. Da sauri ta riƙe hannun ta cire. Ƙirjinta ko ya shiga bugawa da sauri. Ta dube shi idanu waje. Ya yi ɗan murmushin dole. Me? Duba zan yi na ga ko da zuciya a ƙirjinki. Ta fahimci manufarsa, don haka ta yi murmushi a kunyace. Da amsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu haƙuri ko da muna da ƙarfin rama idan an cutar da mu. Sannan kada ka manta, mune wa Allah laifin da ya fi wannan ma ya yafe mana. To ni wace ce? Me na tara? Me nake da shi da zai bani tabbacin idan na mutu aljanna zan tafi? Idan ban yafe waɗanda nake jin sun cutar da ni ba, da me hakan zai ƙare ni?
Ta girgiza kai yayin da wasu hawaye suka taho mata. Babu abin da rashin yafewa zai amfanar da ni da shi. Ba na fatan a dalilin haƙƙina wani mummunan abu ya sami iyayena. Ba zan iya jurewa ba. Ba ta ƙarasa ba ta ji ya rungume ta gaba ɗaya tsama ƙirjinsa. Ta lamshe idanunta tana mai jin yanayi mai girma. Da a ce a runguma ya tsaya da sauƙi. Hannayensa ke safa da Marwa a gadon bayanta. Shi ma idanunsa a lamshe ya lalaba saitin kunnenta. I promise to be with you forever, insha Allah. Ba ta san sadda ita ma ta sa hannayenta ta zagaye bayansa ba. Wani irin sanyi take ji a ranta. Tunanin ko mafarki ne ba zahiri ba, ya sa ta ƙara zagaye hannun nata ta matse shi tsam. Sai ta tabbatar da gaske ne. A hankali kuma ta ji ya soma sumbatar wuyanta. Da sauri ta sake shi gami da ture shi. Kasancewar jikinta ba ƙwari ya ja da baya yana dubanta da waɗannan sexy eyes ɗin nasa da suka ƙara ƙanƙancewa. Je suka yi ana ƙwanƙwasa ƙofa. Ya miƙe ba tare da ya buɗe ba, ya tambayi ko waye. Nurse ce, magani zan bata. Sai ya buɗe, ya miƙa mata hannu. Ki yi haƙuri fa, yanzu za ta ci abincin, amma ki bani zan bata. Ganin yanayinsa sai ta ji ya mata kwarjini, kuma ta gane soyayya ce ta jiƙa idanun nasa. Ba musu ta miƙa mishi ta kuma mishi bayani, sannan ta fice bayan ta masa sai da safe. Shi kuma ya sa ƙofar mukulli ya koma ya aje maganin akan durowa. Ya ta kunya ta hana ta motsawa. Ya ƙaru sai miƙa da ita ta koma gefen gado. Doye da ya so ta kalli fuskarsa ta ƙi. Ya lallaɓa ya bata abincin ta ci kuwa sosai. Ya ƙara ɗaukowa zai bata sai ta riƙe hannun shi. Ganin kalan da ya jefe ta da shi yasa ta sunkuyar da kai. Dan Allah ka ci abinci. Ya hau laliban idanunta sai dai ta ƙi. To ki bani in ci. Ta noƙe kafaɗa. To na ƙoshi. Ganin da gaske yake sai ta shiga bashi a baki yana karɓa. Duloma ɗaya da za ta kai bakinsa sai ya riƙe hannunta ya taimaka mata wajen shigarwa bakinsa. Bayan ya ƙare tas ya riƙe hannunta. Idanunsa a cikin nata ya shiga tsotse hannayen nata. Ta rintsa idanu, ta ga alama so yake kashe ta da kalar soyayyarsa zazzafa. A hankali ya saki hannun bayan ya nasarar sumbata tafin hannun. Ya miƙe yana murmushi ya shige bayi. Ta ba hanyar da ya bi da kallo baki sake. Dama haka yake? A banza zai tara love stories a study room? Wani sashe na zuciyarta ya bata amsa. Murmushi ta tsinci kanta da yi, ta sunkuyo da kai tana duban yatsunta. Ba jima ya fito hannu ɗauke da roba, sai butar ruwa da Morning Fresh. Ta wanke hannunta tas, ganin an zo kan magani ta marairaice fuska. Ya yi kamar bai gani ba. Kai ta girgiza, yayin madara, ki sha, ba za ki yi amai ba. Ina tare da ke. Ta lamshe idanu tana ƙasa da kai. Ya miƙe ya zauna dab da ita har suna gogar juna. Maganin ya so sa mata a baki kafin ya bata ruwan. Tana kwankwaɗa ta riƙe ƙirji. Ya mayar ya aje, a hankali ya jiyo da ita suna fuskantar juna. Hannunsa ya ɗora akan nata kafin ya haɗa bakunan su wuri guda. Sai ta nemi tashin zuciya ta rasa. Maimakon amai sai sabon yanayi da sabuwar duniya da ta shiga ratsa ta. Alƙalami ba zai iya fasalta girma da daraja abin da ke zagaye jijiyoyi da kowace gaba na jikinta ba. A hankali ya janye daga abin da yake, yana mai dubanta da kulawa, hannunsa ɗaya dafa da haɓarta. Ta lamshe idanu ta ƙi kallonsa, sai sauke numfashi take. Murmushi yake, ya yarda 100% mata ni'ima ne daga Allah. Amman fa, ya faɗi yana mai narkar da murya. Ta yi saurin ture hannunsa ta ɗora kai a fulo tana murmushi. Ya miƙe shi ma yana murmushin da ya fito da beauty point ɗinsa. Daren ranar baccin ta rabi da rabi ne, jefi jefi ta kan kalle shi. Yana kwance akan kujera 'yar doguwa, baccinsa yake hankali kwance, ga dukkan alamu ba ƙaramin gajiya ce tattare da shi ba. Ta harɗe hannu a ƙirji tana murmushi tun daga zuciyarta. Ta yarda da Daddy da ya ce Lailar Majnun, tabbas ta samu haɗin rayuwarta. Sai da ta soma jin baccin gaske na ƙoƙarin kama ta, sai ta miƙe a hankali ta nufi fitila ta kashe. A hankali ta koma makwancinta, sai da ta yi addu'a sannan ta kwanta. Ƙarfe 10 na safe aka sallame ta. Dan safe sa Yakubu ya kawo mishi motarsa. Tare ya kawo har da abin kari. Ba jimawa suka bar asibitin. Tana shirin ta ga sun nufi babban gida sai ta ganta a hanyar gidansa. Ta dube shi fuska a marairaice. Yaya haka? Ba tare da ya dube ta ba yana murmushi gami da gyara zamansa. Oh, a tsammanin ki zan ƙara barin ki ki kwana a can alhalin ina gari? A'a, kin dawo kenan. Ta mai da kallonta ga hanya tana murmushi, a hankali ta ji ya riƙo hannunta. Haka ya ci gaba da tafiya har suka isa gida. Baya fatan ta ƙara kwana a gidan su Hajja, balantana su Hafsa su tada mata hankali akan zancen mahaifiyarsu da kuma zamansa a gidan. Wanda a yau su Daddy ke son zuwa ban haƙuri. Burinsa farin cikinta. Yana da tarin damuwa da yake dannewa akan mahaifiyarsa.
Baya ƙauna ya tada hankalinta. Gidan tsaf an gyara shi, an fidda dukkanin dauɗa. Nan yake sanar mata cewa saman Nira ne tun safe suka zo suka gyara. Ta ji daɗin haka, sai dai ta so a ce ta haɗu da su. Abu ɗaya ke damunta dama, kada a ce ta yi rashin kunyar bin mijinta. Sai dai kuma batun zuwan su Munira ya tabbatar mata da sanin mutanen gidan. A sashen ta tarar da akwatin da ta bar gidan da shi, sai sauran tarkacenta duka na babban gida an kwaso. Shi ma ya fice zuwa sashensa. Kayan jikinta ta rage, ta ɗau tawul ta faɗa wanka. Ta jima tana cuɗa jikinta kafin ta fito. Ta shirya tsaf cikin doguwar rigar material mara nauyi mai ruwan hanta, ta rufe gashinta da ɗan kwali. Ba ta shafa komai ba face hoda da man leɓe, sai ko kwallin da ta ɗan zizara. Ta ƙarasa ga inda Munira ta aje handbag ɗinta ta ciro wayarta da caja. Dama ta san ba lalle ta tarar da ita da caji ba. Hakan ya sa ta jona. Maimakon ta fita, sai ta miƙe akan gado tana miƙa da salati. Wata irin gajiya take ji. Sun riga da sun karya ta a asibiti. Da haka ta saita ƙarfin AC, ta lulluɓe jikinta da tattausan bargo, ta lumshe idanunta a ƙoƙarinta na son ta yi bacci. Maimakon duhu, sai hoton fuskarsa ke mata yawo a ƙwayoyin idanu. Ta buɗe idanun, da ta tabbatar ita kaɗai ce a cikin ɗakin, sai ta tura kanta gaba ɗaya a cikin bargo tana murmushi tattausa. Tiriyan tiriyan take tuna yadda yaya Khalid ya dinga sarrafa ta a asibiti, kamar wanda ya samu kwamfuta. Gaba ɗaya ta yi zurfi cikin tunani, ta ji an buɗe bargon ta ƙafafunta. Wani tattausan hannu ya ratsa tafin ƙafafun nata ya ɗan matsa. Ta ƙara murmusa a cikin shagalta. Can kuma da ta ji an soma tafiya da hannun, ana ƙara yo sama da shi. Ta yi azama janye ƙafafun nata tana yaye bargon, lokaci guda ta miƙe zaune. Sanye yake cikin jallabiya mara nauyi fara ƙal, ƙamshi kawai ke tashi a jikinsa. Murmushi ya sakar mata. Na ɗauka bacci kike. Ta yi ƙas da kai tana ɗan murza idanu, gami da ɗan turo baki cikin shagwababbiyar muryarta. Bacci fa na soma. Tsakaninki dawa? Ja haka ta dube shi ido waje, sai ma ta bashi dariya. Ya kuwa buɗe haƙwara ya dara, sai ta yi tsaye tana duban fararen haƙwaransa. Gaba ɗaya sai ya mata kyau, gani ta kamar an sauya shi. Ya janye bargon ya matsa tsakiyar gadon gefenta, ya karkace kafin a hankali ya rungumo ta ta kwanta akan ƙirjinsa. Kusan lokaci guda suka limshe idanu. Laila, ya furta a hankali. Maimakon amsawar, sai ma ta ƙara shigewa jikinsa. Ya shiga shafar gashinta wanda ya zamar da ɗan kwalin. Ban san haka kika shiga raina ba sai a kwanakin da zan baro Dubai. A lokacin da nake shirin tahowa na tsinci dogon voice note ta WhatsApp daga Aliyu. Yana ban labarin abubuwan da suka faru, wai an saki hajiyar mu a dalilinki. Na shiga tashin hankali. Na kasa gasgatawa. A ƙarshe ban bi ta kansa ba na kira Hussein. Shi ma da kyar ya fayyace min komai. Don ya tabbatar min cewar Daddy ya hana su su faɗa. Sai da ya ga na dage da gaske ba wasa kafin ya faɗa min. Ni dai na san wayar na hannuna. A ƙarshe ina tsaye ban sanya aka yi ba na faɗi. Na dai tashi ne kawai na ga ma'aikatan hotel ɗin har da manajansa a kaina, ga likita na duba ni. Ashe wai su ma ne. Bayan sun tabbatar da lafiyata ne musu godiya na ɗan taka musu. Daga baya na kira Hussein na tabbatar mishi lafiya ta ƙalau kuma zan taho Naija a satin. Shi kaɗai ne ya san da zuwa na a cikin gidan nan. Sai dai shi ma ban sanar da shi rana ba. Na kuma gargaɗe shi da furta ko da su Daddy ne. Sai ko Dawud, wanda shi ma sai da na tashi hawa jirgi na mishi text. Ina kuma isowa na tarar da shi a airport. Ya ɗan tsahirta da zancen gami da ƙara matse ta a jikinsa. Baki ba zai iya fassara tashin hankalin da na shiga ba Laila. Uwa uwa ce, ba a sauya ta. Amma a ranar sai da na ji da an halatta sauyawar, to ba abun. Ta yi saurin sa masa hannu a baki tana girgiza kai, yayin da ƙwalla ta taru a cikin idanunta. Haka nan shi ɗin ma. Yaya, a adan Allah, kar ka furta abin da zai saka nadama a gaba. Kamar yadda ka faɗa, uwa uwa ce, to ka bar shi a hakan. Ni ka bar ma labarin dan Allah, komai ya wuce. Ganin yadda take hawaye sai sa hannu ya dafe hannun da ta ɗora a kan leɓensa ya sumbata. Ya ƙara janta ya share mata fuska. Shikenan, ya wuce. Ki taya na addu'a. Murmushi ta ɗanyi. Babu ranar da za ta hudo ta faɗi ba maka addu'a ba. Na gode. Daga nan suka kwanta tana ƙirjinsa a matse, ya lulluɓe su da bargo sai bacci. Rukayya na kwance akan kujerar falon Hajja tana duban Hafsa wacce ke rawar jiki don Huzaifa ya ce yana hanya. Hawaye ya shiga kwaranyo mata. Hafsa ta dube ta sa'ilin da take gyara mazaunin mayafinta. Kawai sai ita ma ta faɗa jikinta ta rushe da kuka, wanda hakan ya ƙara ƙarfin na Rukayya. Rukayya, mama ta cutar da mu, ta ɓata mana suna, ta zalunce mu da ta sa muka ƙi ‘yar uwanmu bisa son zuciya. Tabbas magana da Laila ta faɗa min gaskiya ne. Na kuma gane da gaske mamanta ta fi mamanmu.
Har fa ta rasu bata bar wa zuri'arta abin kunya ba. Rukayya ta miƙe zaune tana duban ta cikin kuka. Ke dai ban na ji da takaici na Hafsa. Dama ya nake a wajen uwar Jamil, balantana ga wannan abu ya ƙara faruwa. Matan nan fa ba so na take ba. Ke kanki kin san cousin ɗinsa Amira ta soya aura. Ya zan yi? Gashi na a dalilin aika-aikar mama ta ƙara goga min baƙin jini a gurin 'yan uwansa. Gaba ɗaya hirar da suke akan kunnenta, sai ma suka bata tausayi. Ta ƙaraso da sallama, do suka ɗaga kai suka dube ta. A hankali suka amsa, gaishe da Hajja ta shigo yi, sai kuma ta ci karo da su suna kuka da zantuka masu ban tausayi. Ummi ta zauna gami da dubansu da kulawa. Na ji duk abin da kuke tattaunawa, ba kuma laɓanan muku ba. Sai dai ina so ku fahimci cewar komai muƙaddari ne daga Allah. Ba za ku iya sauya tsarin rayuwarku ba. Kamar yadda duk wata jarabawa da za ku gani, ana fatan ku yi imani da ita kuma ku roƙi Allah ya ba ku dacewa a cikinta. Ummi ba ta tsaya haka ba, ta ci gaba da musu nasiha game da fiddo musu kurakuransu na baya, jikinsu na ƙara yin sanyi. Har a ƙarshe suka faɗa jikinta suna kuka suna masu neman afuwarta, domin hatta ita ba sa ganinta da gashi. Da murmushi ta amsa, komai ya wuce, na ɗauke ku ne kamar Rashida da Munira, ba ku da wani bambanci. Mu ci gaba da addu'a Rukayya, komai zai zo ƙarshe. Ummi kin yafe mana? Cewar Hafsa a raunane. Murmushi ta gami da ɗan dungure kanta. Ban taɓa riƙe ku ba a raina. Suka yi murmushi, ba jima Huzaifa ya zo. Sai da suka ɗan yi magana da Dadi, sannan aka haɗa sa aka ƙare masa nasiha kafin suka fice. Gidan ya zama na sai Rukayya wacce ke jiran tsammani. An kai ruwa rana kafin uwar Jamil ta amince da dawowar Rukayya bayan ta kafa sharaɗai cewa lallai sai ya auri Amira. Rukayya ko baƙin ciki kamar ya kashe ta. A ƙarshe haka ta haƙura ta koma ɗakinta. A hankali take taku har zuwa ɗakin da aka tanadar na Vistos. Tana hango 'yan biyun ta ƙarasa da sauri. Su ɗin ma miƙewa tsaye suka yi suna kallon yadda mahaifiyar tasu ta koma a kwana 3 kacal. Zama tai tana duban su da idanunta waɗanda ruwan hawaye suka cika. Khalid fa? Suka dubi juna kafin Hassan ya amsa a sanyaye. Zai zo. Hajiya ta sauke ajiyar zuciya. Kun ga abin da mugun aiki na ya ja min ko? Ku nema min gafarar Bara'atu da zuri'arta. Ku taya ni neman gafarar Laila da sauran mutanen gida. A yau ni Saudatu ina mai jin kunya kaina. Ku yafe min idan za ku iya. Ta ƙara shi game da fashewa da kuka. Gaba ɗaya sai da ta karya zukatansu. Nan suka yi ta rarrashin ta game da tabbatar mata ba za su bata a wannan wuri ba. Haka dai suka tafi. Ya ɗan tamke fuska yana muzurai. Wai malam ya haka da yammacin nan? Ka san dai amarya gare ni ko? Dawud ya saki baki yana kallon sa. Can kuma ya ce daɗin abin nan nima ina da amaryan nan tana can tana jira na. Kuma wallahi ka ji na rantse fita zaka zo mi. Zaro ido ya har ma ya ba Dawud ɗin dariya. Wa! Ai ni idan ka ga na fita daga gidan nan sai na cika sati cif ina gwangwajewa. Duka duka yaushe aka yi daren? Jinjina kai Dawud ya ba tare da ya yanke dariyarsa ba ya bashi amsa. Inye? A yau ɗin nan zan kira Zaharaddin na bashi wannan labarin. Murmushi yayi daidai lokacin da ta shigo da sallama, suka amsa. Wadataccen mayafi ta ɗora akan doguwar rigarta, ta ƙaraso hannunta ɗauke da ruwa da lemu. Akan tebur ta ajiye kafin ta dubi Dawud. Dost ina wuni? Lafiya ƙalau Dost, ya ƙarfin jikin? Ta amsa da murmushi, alhamdulillah. Shi kuwa gogon kallonta yake ya ɗan haɗe gira. Oke, kenan ni ne ba za a sauya min suna ba ko? Har yaushe ma aka yi wannan amincin? Dariya Dawud ya ita ma ta yi ƙasa da kanta tana murmushi. Kar ka raba zumunci mana. Shekaru nawa muna kiran junanmu da haka. Ko da yake kana wannan shan ƙamshin ma ina zaka san da wani amincin da ke tsakaninmu. Taɓe baki kawai ya shiga danna waya. Ita kuwa sana halin mutumin nata sai ta miƙe ta bar wajen ba tare da ta ƙara jan hira da Dawud ba. Bayan fitarta Dawud ya zama serious. Ba magana ce ta wasa ba. Da gaske fita zami da kai. Shi ma ya aje wayar gefe yana kallon sa. Ina kenan? Wajen Hajiya. Nan da na ya nemi annurin fuskarsa ya rasa. Ya koma kamar bai taɓa dariya ba. Ba za ka samu rakiyata ba idan har wannan ne. Dawud ya girgiza kai, ya daɗa sassauta murya. Babu wata hujja ƙoƙara da kake da shi na ƙin zuwa ga mahaifiyarka. Kar ka manta da cewar biyayyarta a gare ka wajibi ne. Husaini ya kira ni, ya faɗa min tana ta tambayar ka. Kai kaɗai take son gani. Me yasa zaka juya mahaifiyarka baya? Ka yi tunani. Dufa lalacewar uwa uwa ce. Aljanna ka koda ka ki tana ƙarƙashin diga-diganta. Ka ji tsoron Allah. Allah da kansa ya faɗi a cikin Alƙur'ani mai girma, idan sun kira ka zuwa ga saɓon Allah, kada ka faɗa musu zance mai cutarwa, ka faɗa musu zance mai daɗi.
Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya ambaci a kyautata wa uwa sau uku kafin ya sako uba. Saboda muhimmanci da girma na iyaye, musamman uwa. Kada garin neman gira ka rasa ido, Khalid. Wannan gaskiya ne, Dawud. Su iyaye duk lalacewarsu, to lalle ne mai musu biyayya. Allah dai ya dawwamar da iyayenmu akan turba ta gari, mu kuma Allah ya ba mu ikon yin biyayya a gare su. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.